Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gana da jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gudanar da wata ganawa sirri da jagoran jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan jihar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a gidansa da ke Miller Road, kafin daga bisani ya tashi zuwa Faransa domin ganawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Rahoton jaridan Daily Nigerian sun nuna cewa ganawar da gwamnan ya yi da Kwankwaso ta gudana ne a daren ranar Talata 6 ga watan Janairun 2026, inda majiyoyi suka ce gwamnan ya isa gidan Kwankwaso da tsakar dare tare da wani mai shiga tsakani mai suna Sarkin Gobir, ba Sarkin Gobir na gargajiya ba, cikin mota mai duhu. Majiyoyi sun ce ganawar ta ɗauki sama da awa guda, sai dai alamu da ake ganin sun nuna cewa gwamnan bai samu nasarar shawo kan Kwankwaso ba domin ya bi shi zuwa APC, kamar yadda ake zargi an umarce shi daga sama. Bayan ganawar, Sanata Kwankwaso ya yi jawabi ga magoya bayansa a gidansa, inda ya bayyana cewa bashi da farashi a siyasa. "Mun san cin amana ba abu bane mai kyau. Kowa ya san yadda wannan jam'iyya ke rasa farin jini, musamman dangane da matsalar tsaro da tattalin arziki," in ji Kwankwaso. "Mutane kan ce a Najeriya kowa na da farashi, idan kana neman wadda bashi da farashi ka zo wurin Rabi'u Kwankwaso." Ya kare da ya ce shirin gwamnan na sauya sheka ya fuskanci tangarɗa bayan shugabannin APC suka lura da martanin jama'a a Kano, duk da cewa wasu 'yan majalisu na jam'iyyar NNPP a matakin jiha da kasa tare da wasu shugabannin ƙananan hukumomi na shirin sauya sheka zuwa APC tare da gwamna. Yawancin magoya bayan NNPP na kasa sun ci gaba da marawa Kwankwaso baya. Wata majiya ta ce shugabannin APC na sa ido sosai kan abin da ke faruwa a Kano. Magoya bayan Kwankwasiyya sun bayyana rara cewa suna tare da Kwankwaso idan Abba ya shiga APC. Akwai yiwuwar ɗan takarar Kwankwaso ya samu kuri'u saboda rabuwar gayya, in ji wasu majiyoyi. Majiyoyi sun kuma bayyana cewa shugaban ƙasa na nan daram wajen ganin Kwankwaso ya shiga APC, kuma wannan ne yasa ake ƙoƙarin yin turjiya domin shawo kansa. Rahoton ya kara da cewa gwamnan zai yi wa shugaban ƙasa bayani kan sakamakon ganawa da Kwankwaso, sannan su tara hanyar tafiyar da al'ummar jam'iyyar bayan sanar da sauya shekar. A hali yanzu manyan shugabannin APC a Kano, ciki har da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da shugaban APC na jihar Abdullahi Abbas tare da Nasir Yusuf Gawuna, Murtala Sule Garo suna dawowa ƙasar nan bayan hutun ƙarshen shekara na aikin umra. Ana sa ran gwamnan zai sanar da sauya shekar bayan kammala shawarwari da shugabannin APC a jihar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.